Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Kuma an haife ni a 1964, 1 ga watan Janairu shekara 1964. Wadda yanzu na da shekara 60 kenan. An haife ni a garin Ɗan Marina, amma an yaye ni a Zangon Bare-Bari cikin birnin Kano. Na yi makaranta allo ta Malam Rabiu da ke Zangon Bare-Bari. Sannan na shiga makarantar Islamiyya ta Malam Ibrahim da ke nan a bakin titi, gidan Sheikh Malam Tijjani 'yan mota. Ban kuma samu dama na yi karatun boko ina yaro ba, sai da na girma bayan na kai shekara 20 a duniya, sannan na kai kaina masallaci Adult Evening Classes wato da ke nan Shahuci, inda na yi firamare a matsayin shekara 2 daga shekara 1984 zuwa da shida. Sannan na tafi GSS Warure, ita ma da take ta dare ce, ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, wato Agency for Mass Education. Amma na shekara 4 na yi karatun sakandare babba da ƙarama. Kuma na ci gaba da harkar rubuce-rubuce, ban sake koma makaranta ba sai shekarar 2005, inda na shiga jami'ar Bayero na karanci fannin ƙwarewa na aikin jarida, wato Professional Diploma in Mass Communication. Na yi kwasa-kwasai na koyon aikin kafinta, na koyar da makafi, wato special education. Mun koya kuma don koyar da makafi. Wannan a taƙaice kenan, ɗan takaitaccen tarihi. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya shida. To, 1984 dai, a wannan shekarar dai shine na fara rubuta gajerun labarai, a yau shekara 40 kenan. Kuma ina aika sashen Hausa na DW, wato sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus. Suna da wani shiri mai suna Taɓa Ka Lashe, inda ake karanta labarai daga minti 5 zuwa 15, kuma za su biya duk labarin da suka karanta. To, a nan na fara aika gajerun labarai, kuma tun fil azal ina da fikirar ba da labari. Nakan zauna ni da yayata Binta muyi wasan kwaikwayo a rediyo, ma'ana tape recorder mu ɗauka. Nakan iya canja muryoyi a lokacin nan, in yi ta yaro, duk da yaron ne ni, amma nakan iya canja in ta ƙaramin yaro, in yi ta tsoho, in yi ta mace da sauransu. To, wannan ya sa na samu dama har na fara rubuta gajerun labarai. Daga baya kuma aka shawarce ni in faɗaɗa gajerun labaran nan zuwa dogaye, da 1990, to shekara 34 kenan, na fara buga littafin Inda So da Ƙauna, aka gan shi a kasuwa. Za su kai 25. Akwai tarihin Sarkin Ban Kano, wanda shi ne guda ɗaya da ni da Salisu Bayadi muka yi. Sannan akwai ɓangaren shaye-shaye na mata, na rubuta littafi shi ma wanda an fassara shi ma da Turanci, wato Mata da Shaye-shayen Kayan Maye Ina Mafita, da Turanci kuma Young Woman Substance Abuse and the Way Out. Sai kuma wanda muka yi na haɗin gwiwa da Professor Abdalla Uba Adamu, wanda paper ko in ce takardu ne da muka gabatar a ƙasar Jamus, jami'ar Hamburg. Shi ma an buga shi a matsayin littafi, wato From Oral Literature to Video. To wayannan su ne dai, sauran kuma duk na labarai ne, wasu wasan kwaikwayo, wasu zube, sai kuma waƙa da na yi a kwanan nan wadda na sa mata Taskar Fasaha, na tattara waƙoƙina suna ciki. To wayannan an tattara su ne za su kai guda 25. To, a gurin masu karatu, Inda So da Ƙauna shi ne suka fi so. Gurina ni mai rubutu, Wani Hani ga Allah na fi so. Saɓanin wancan ya fi sayuwa, na sai da kwafi sama da 300,000 a iya ƙididdigar da na tsaya, wanda ban ci gaba da yi ba. Idan ka dawo ɓangaren Wani Hani ga Allah, ni shi na fi so, ya fi koyar da darasi, ya fi taɓo rayuwar mutane, harkar siyasa, harkar jami'a, harkar zamantakewa ƙarƙashin mahaifin da ba naka ba da dai sauransu. To waɗannan abubuwan su ne kullum idan na zo ina kallon littafin sai in ga har yanzu akwai abubuwan da suna nan ana yin su. Kuma yanzu daga rubuta shi zuwa yanzu ya fi shekara 20. Kuma a shi ne na yi labarin ƙasar da ban taɓa zuwa ba, na faɗe ta yadda take da gurare da kantuna. Sai bayan shekara 17 da yin littafin sannan na je, wato London kenan. Yadda littafin ya shekara 17 sannan na je London, na je wani kanti ana ce masa Debenhams, ana sai da kayan sawa, na gan shi a wani gari ana ce masa Birmingham. Na je Birmingham daga Telford, garin da na sauka wajen abokina, mun tafi mu siyo nama a nan kasuwa da sauransu. To a nan na ga kantin sai na ce a ɗauke ni a hoto, shi ya ɗauke ni a hoto ma na tsaya. Sai kuma Clarus, shi kuma na bincika an ga inda zan ga Clarus, kanti ne da ake sai da kayan abinci. To lokacin kuma an babu, ina jin kantin ya mutu a lokacin. To wayannan abubuwan da wasu abubuwa wayanda suna da yawa. Kafin in shahara, kafin a san ni, na taɓa yin mafarki na ganni a kan goron dutse. Na taso kamar tsuntsu haka, ana ta ɗaga mun hannu a Kano da ni. Wannan wasu alamu ne na wasu abubuwa da za su faru, to kuma daga baya Allah ya yi abin da ya yi. To dalilin da ya sa nake son su kenan. Na yi akwai abubuwa wayanda nan da nan da nan da nan, wani abin ya shafe ni, wani abin ya shafi wani, wani abin ya faru, wani haka, haka, haka. Wancan kuwa labari na soyayya ce, ina so kina so, shi kenan. To shi sa ni na fi son wancan. Su kuma masu karatu sun fi son wancan. Kuma wancan an fi masa hidima sosai dan an yi fim ɗinsa, kuma an fassara shi da Turanci, an sa masa suna The Soul of My Heart, kuma an karanta shi a jami'o'i na ƙasashen waje kamar Wisconsin da ke a America, SOAS University da ke London, Berlin University, Cologne, Hamburg University da sauran waɗanda ma ban san ma sun karanta shi ba. To shi ya zama wata bakandamiya a wajen masu karatu. Ni kuma a wajena ba shi ne bakandamiya ba, don ko ga wanda na fi so. Ai, ka zama marubuci wanda ya kamata ko in ce ya ƙware ko ya san yadda ake bincike ake. James Hadley Chase an ce bai taɓa zuwa America ba, amma yana baka labarin America kama America aka haife shi. Ni ma a lokacin da na tashi ina da abokai waɗanda sun zauna a London, wasu kuma sun zauna a wasu garuruwa da ke kusa da London, sun san London ɗin da sauransu. Su na tambaya. Kuma kamar kantinan ma da wasu gurare da za a hau jirgin ƙasa, tashar jirgin ƙasa ta Paddington, daga nan zuwa kaza, ko ne suna ce to daga waje kaza zuwa kaza kilomita nawa ne, ko za a yi minti nawa, ko wani kuɗin jirgi ne nawa za a biya. Duk sai da na tambaya, saboda na ɗauki jarumin na kai shi cikin London, ya yi tafiya, ya je nan, ya je nan, ya je nan, saboda haka dole in san nisan kilomita, in san kuɗin hawan jirgi, in san kaza, in san kaza, in san kaza. To duka wayannan abokai na wayanda suka zauna a can suka yi karatu, kuma mun haɗu mun tattauna da su, sun bani taswirar abin. Wannan shi ne abin da ya faru. To wasu sukan yi, wasu ba sa yi. Wata ta taɓa kawo min gyaran littafi, ta ce mun fito daga jami'a Oxford, za mu shiga mota, mun fi awa 1 muna jiran mota. Sai na ja mata layi na ce, wace jami'ar, ta Kano ko ta Kaduna? A sani na da wayanda suka je Turai, minti 5 ne mota, wata ta tsaya, mai shiga ya shiga, mai tafiya ya tafi.
Haka, haka, haka suke. Kamar yadda jirgin ƙasa yake, in ya zo tasha ya tsaya minti kaza, masu shiga su shiga, masu sauka su sauka. In kai wasa ma sai ka ga an wuce da kai inda kake a wajen. Ba jiran ka za su yi ba, cewa za su yi mai sauka ya sauka ba. A'a, kawai in ka san gari ka san gari, in baka sani ba a cikin mota ana sanarwa an zo gari kaza. In kuma unguwa ce za a ce an zo waje kaza. Misali, da na hau mota daga Bonn, na je wajen Yahuza Salisu Madobi, tsohon ministan ilimi na Nijar, lokacin yana DW. So ba zai iya samun dama ya zo ya tarbe ni ba saboda aiki, sai ce in shigo mota mai namba kaza. Kawai na hau mota mai namba kaza. Ina zuwa, tana zuwa ta ce Deutsche Welle, motar da aka gaya mana. Shi kenan ana buɗe ƙofa na sauka na shiga ga ginin Deutsche Welle. Ka gane? To duk guraren da ake zuwa za su ce ga kaza, ga kaza, ga kaza. To kaga ba ta san London ba, ba ta san Oxford ba, kuma ta ce awa ɗaya ana jiran mota. To kaga ba ta yi bincike ba. To wasu sukan iya yin ƙoƙari gaskiya su bincike, amma wasu gaskiya babu bincike. Ko za a yi aiki, ko za a yi rubutu akan likitanci, ko lauya, ko kaza. Duk wani abu da yake professional ne, akwai ƙwarewa a cikinsa, ya kamata ka binciki wannan. Kafin wani hani ga Allah da zan yi Inda So da Ƙauna, shi ma sai da na bincika ya ake auna jini, da wani chemical ko sinadarai ake yi. Akwai ɗorawa, akwai shuɗi, akwai fari, su ake haɗa ko da ja da ɗorawa ne da shuɗi, sai a jujjuya su a haɗa, shi ne za a gwada ma jini. Sai na je asibitin Malami a Nasarawa, na je blood bank da wajen masu auna aunan da waye da aka nunnuna ya ake, ya ake, sannan na zo na rubuta. Ka gane? Akwai wani littafin zan yi akan shari'a, sai da na je kotu ta nan gidan sarki na zauna, ya ake kiran shari'a, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, saboda kada in zo in faɗe shi ba daidai ba. To wasu mu sukan yi, a musamman na yanzu matasa, wasu kuma gaskiya ba sa yi. Shi sa za ka ga an aka sai aka cewa akwai ƙarancin bincike. Kiran kuma da nake gare su shine idan ka zo yin abu na ƙwarewa, likitanci ne, aikin ɗan sanda, aikin lauya, aikin shari'a, aikin me, ka zo ka samu wanda suka sani, ka tambaye su domin kai abin ya yi inganci. Wato ni inda za ka je idan ka riƙe al'adarka, to za ka yi daraja, za ka yi kima. Mun je Vatican, fada Papa Roma John Paul a Italy. To ni duk inda na je a duniya ba na fasa sa kayan gargajiya. Duk bala'in sanyin da ake, ina sa wando huɗu riga, ina sa wando uku riga huɗu saboda ba na son sanyi. To amma idan na shigo kamar ɗaki da yake da hita, zan cire coat da doguwa da ƙarama, rataye su, in zauna daga ni sai doguwar riga ta ta shadda. Hula ta dama tana cikin jaka ta laptop, in ciro ta, in cire hular sanyi in ajiye, safa hannu in cire, sai in dawo ka gani ɗan Afirka, ɗan Kano kuma Bahaushe. To da muka je a fada Papa Roma, sai wata mata daga Brazil tare da mijinta sai ta ce, "Please, can I snap picture with you?" Na ce, "Why not?" Sai ta ba mijinta ya ɗauke mu hoto, ni ma na ba abokin tafiya ta ɗauka. Wata daga Philippines, haka haka ne. To shine sai shi jagoran tafiya ta mana ce ma Wazira Ahmadu, shine darakta na education a wata ƙungiya da ake cewa OIF. OIF tana nufin International, OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, wato ƙungiya ce take kula da ƙasashe take masu aikin amfani da Faransanci. Saboda haka sai ta, Malam Ado, to ko kuɗi za mu sa ne euro 5 5 duk masu ɗaukar hoton nan, sai muka yi dariya dai muka yi. To ni na je in ga fada Papa Roma, ni kuma mutane ne suke kallo, ni ake zuwa ana ɗaukar hoto da ni. To shi sa na ce na je kallo, na zama abin kallo. Akwai kuma inda na ce ashe flashin batsa ne a London. Ka gane, ni ma ina London na yi article ai na aiko. Ni ban san batsa ba ce flashin. Kawai an kashe za ka yi flashin, to ka yi batsa shi. Kawai ga na yi rubutu dogo, Na aiko Aminiya da Leadership ne da sauransu. To ina can kafin da tunda na yi wata ɗaya, duk wani abu da na gani da bata da ne a London da wa duka na aikowa, sai mutane su samu labari. To na tuna wata mun je Zaria ana taro, sai wani shi a shi duk ba muke yi wa, na ce me aka ce, amma na cewa flash flash ce wai ba London ba. To gaji abin yadda yake. Da wasan kwaikwayo da rubutu na fara su shekara ɗaya. 1984 na fara rubutu, 1984 na fara harkar ƙungiyar wasan kwaikwayo ta gyaran ya drama. A nan dai shakuci. Na zo zan shiga makaranta, na tara suna mitin a wajen. Saboda haka sai na tafi. Na shiga makaranta, na shiga ƙungiya. Ita ma makaranta ce. Saboda haka a taron ke wasan dandali ko mun yi zagaye a ƙananan hukumomi na jihar nan, za a yi taron gwamnati wayar da kai kan bakon dauro ko abubuwa dai haka haka wanda ake na lafiya, ana kiran ƙungiyoyi su zo su yi wasa a gaban gwamna, a gaban sarki, a gaban dagaci, a gaban mai gari, haka dai. To duk mun yi wannan abin. To ka lokaci da muka fara. Amma na fara yin fim wanda za a sa kamara a ɗauka 1994. Yanzu kaga shekara 30 kenan. A lokacin da Inda So da Ƙauna na mai da shi fim tare da sa hannun marigayi Aminu Hassan Yakasai, Allah ji kansa, kuma ƙungiya ta ta gyaran ya muka haɗu da ita muka shirya wannan fim. Saboda haka wasan dandali da wasan kwaikwayo na fara shi da rubutu, amma a shiga a ɗauka a matsayin fim 1994, kaga akalla shekara 10. Na shiga bayan shekara 10 ina harkar wasan kwaikwayo na dandali, sannan na zo na yi rikodin ɗin fim. A ni ba shi na fi so ba. Inda So da Ƙauna na fi so shi ne nawa, shi ne na kamfani na, shi ne kuma sababbin wasu ma suka shigo harkar fim. Domin da ba mu yi wancan ɗin ba, wasu ba za su gani ba. Kuma masu kallo a yanzu wasu ma ba a haife su ba, iyayensu ne suka kalla. Kuma shi mun yi shi ba da neman kuɗi ba. Kusan duk arewacin Najeriya babu jihar da ban shiga neman diloli da za su karɓi haƙƙin mallaka a kan naira 5,000. A ba su permanent. Sannan su baka 3,000 su yi rikodin shekara 2. Haka na dinga. Duk jihohin arewa ba jihar da ban je ba. Wasu wuraren na samu wasu sun karɓa a 3,000, wasu a 5,000. Kuma an nunnuna a sinimomi kusan duk arewacin Najeriya. Akwai jihohin da ban je ba, akwai su da su Tijjani Asase da sauransu. Su Abbas Kirusuwa duk sun tafi wurare daban-daban sun nuna. Saboda lokacin akwai sinimomi kuma ana kallon kuma ana saboda haka Inda So da Ƙauna na fi so. Saboda ya zama sabab na kafa masana'anta, ya zama sabab na wasu su shigo fim ɗin, ya zama sabab na ka tallata aikin. Ka gane? To shi na fi so saboda ya yi kaza. Wannan ai sai bayan na yi suna, an sani, na kuma yi fina-finai wajen guda 20 a kamfani na ma, sannan aka ɗauke ni ne wannan. Amma a ce wanne aka fi sanin ka, mutane suka fi sanin ka a talabijin, shi ne za a ce Kwana 90. Shi aka fi sani na, saboda waɗanda duk suka yi kallon a baya, wasu yanzu ba kallon suke ba. Masu kallon kuma na yanzu ba san ma an yi wancan fim ɗin ba. Ka fahimci ya, kaga abin biyu ne. Wancan nan ya zama wata sila ta samo wa wasu aiki, ta samo wa masana'antar kafuwa, ta samo wa kaza. Don mun zuba kuɗin mu ba don mu nemi kuɗi ba, kuma alhamdulillah mun samo wa wasu aikin yi, kuma har yanzu suna cin abinci da shi sa na fi son sa. Wannan kuma a san ka, a san waye kai a fagen wasan, don wasu ba san ma kana wasan ba, sai a yanzu da aka ganin ka Kwana 90. Don wasu mamaki, marubucin nan cewa ka dama abu biyu nake a lokaci ɗaya. To ka ji ni yadda na kasanta. To alhamdulillah, nasara ta farko shine ka fara abu kamar wasa, ba don ka samu kuɗi ba, ba don ka samu suna ba, Dan kana da wani abu a zuciyarka da kake so ka fito da shi, ka sanar da mutane, kuma mutane su kalla ko su karanta su karu, kuma ƙaramin magana sai ta zama babba. Ma'ana shine kana yi ba don ka samu kuɗi ba, ka fara samun kuɗi, ka fara samun suna, ka fara samun sanayya da mutane a ƙasa ya Najeriya ba, a duk duniya inda ake harshen Hausa ko African languages ko harsunan Afirka, za ka tarar da rubuce-rubuce na a wajen Haji wanda wasu har duniya ta tashi ba zan je inda littattafai na suka je ba. Wannan nasara ce ta farko, ka yi aiki ya yaɗu a san shi ba iya ƙasar ka ba, duk duniya, babban mahaukaci. Kaga wannan nasara ce. Na biyu, ta baka dama ka san mutane a fagen ilimi. Ba zan yi mantawa da 1994, shekara 30, Profesa MKM Galadanci ya kira ni. 91 ne ma ko da biyu. Lokacin da yana yin so da kwana na ɗaya na biyu bai fito ba. Ce a nemo mai littafin, yana HOD na sa Hausa ne a Nigeria language. Ce kai ne Gidan Dabino? Ce ni ne aka maka za ce ka jefa mana su mai rijiya, yaushe za ka fito mana ita? Aka yi wasa da dariya ne, zan ba shi labari, ce a baka ban labari. Sai ya fito, da ya fito kan ɗauka na je na kai masa. Kaga shehin malami ne wanda a duniyar harshen Hausa an san Galadanci, irin su Profesa Gusau, irin su Profesa Ɗangambo, dai aka zo aka san juna, irin su marigayi Allah ji kansa Ibrahim Yara Yaya, wanda duk mun yi ma'amala da su ta girmama, ta mutuntawa, ba zancen kai yaro ne, ba zancen mu professors ne ko daktoci ne a lokacin. Kaga wannan nasara ce, tun yadda da kai dukkanin su wannan na faɗa ba wanda ban je in shiga gidansa ba, wanda sai in kai ƙarfe 3 a gidansa na dare kafin abin ka. Ka gane? To kaga wannan duk an san su a ɓangaren harshen Hausa. So in ka dawo kuma ɓangaren harkar adabi a mai da suna education da mass communication, su Professor Abdullah Bali, an haɗu da su su ma shekaru masu yawa, kuma duk ba wani abu ne ya haɗa mu da su ba.
Wasan kwaikwayo.
Shi ma sanadiyyar san Professor Abdullah, bincike ya zo yi kuma ya zo wajena, daga nan muka saba, yanzu ga shi ana tare. Kaga rubutu ya yi amfani. Ban san shi ba, shi ya san ni. Ban san inda yake ba, shi ya san inda nake, kuma shi yake zuwa inda nake neman bincike. Daga nan an muka saba kuma aka zama ɗaya. To kaga wannan duk nasarori ne. Ka san ma'ilimanta, ka san manyan mutane, jama'a gari masu karatu su san ka, kai ta samun sakonnin wasiƙu. Ina da wasiƙu wanda sun fi kwafi 10,000 suna na ajiye, ba su taɓa ɓata ba. Akwai wani aboki na Profesa Malam Buba, ya taɓa zuwa daga London, sai ce ga Gidan Dabino, wasiƙun nan naka wata rana ana son a yi rubutu a kanka, sai an tafi London. Na ce ta yaya? Ya ce zan ba ka kuɗi, ina jin ko fa 50 ya bani a lokacin. Ya ce ka je ka yi min photocopy. Ne photocopy ɗinsu na bashi ya tafi da su SOAS. Ya ce na tambayi Hajiya Balaraba ta ce na ta sun ɓata. Na tambayi na zama ya ce ko an yi ruwan sama ne, ruwa a gini ya danne shi, akwai ma wannan ko awaki ne suka daka wasu wawa. To malamai sai ya guda haka, sai ya ce ya kamata a yi photocopy a kai su. Idan ka mutu yanzu a yanka wannan takardun watsa wannan su. Kai yanzu, ni yanzu durowa ce tana nan a cikin can store, suna nan takardun, amma yayin na mutu zubar da su za su ba amfani da su, amma ni na da su saboda na san amfanin su da kuma wata ran wani ma zai zo ya rubutu a kai. To ka ga wannan wani abu ne da a ce shi ma alamu ne na ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ka samu nasara, ka yi kaza, ko ba ka ba? To sai me kuma nake son ce a cikin nasarori? Na ɗaya, na biyu kuma ko ce na uku, na samu national honor, wato lamba yabo ta ƙasa. Tun bayan Abubakar Imam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Tun bayan Abubakar Imam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da aka bashi lambar yabo matsayin marubuci. A dai sani na, ban san kuma wani marubuci ba a cikin matasa waɗanda daga 1990 zuwa yau da aka bashi national honor, sai ni ne na biyu. Wannan nasara ce. Cikin mutum 316, mu shida aka ɗauko daga Kano. Kuma a Kano ni kaɗai ne na baya baya, duk sauran wani minista ne, wani gwamna ne, wani mataimakin Gwamna ne a lokacin aka zo aka haɗa da mu. Kaga wannan nasara ce, ƙasar ka ta yadda da kayi wani abu, ayyukanka na shekara 30 aka kalle su a ce an baka lambar yabo, wadda a Najeriya babu wata lamba da ta fi wannan daraja. Ita ce ta kowace daraja. Duk lambar yabon da za a baka, to ka kula lamba 1 ita ce aka baka national honor. Lamba za a baka ita kai tsaye haka kawai ba dan an ba da sunanka, sai an yi bincike a kanka, waye kai, me kake, ya halinka, ya ƙungiyoyin da kake, tafiye-tafiyen da ke, ma'amalolin da kake, duka sai an ta bin diddigi an ga in ka taci tsaf sannan a baka. Ba kuma an kai wani laifi a ƙasa ana iya karbewa a ce an janye, saboda ai tana da daraja, aba ce mai kima da daraja. An kai wani laifin sai a ce an janye, saboda ai ƙasar za ka zuba da mutunci, ba wai kai kanka kawai ba. Kaga wannan abin. Sannan a harkar samun nasarori, na yi hulɗoɗi da mutane da ƙungiyoyi daga wurare daban-daban, duka a harkar rubutun nan ne. Misali UNESCO da nake magana, kaga ita ma mun yi aiki da ita, OIF mun yi aiki da ita, da sauran NGO a cikin ƙasar Nijar da mawallafa irin su Gashingo, irin su Albasa da sauransu, duk za ga an yi hulɗoɗi da su, wanda in ba dan kayi rubutun ba, ba dan an ji sunanka ba, ba dan kayi sunan ka shahara ba, ba za ma a san da kai ba, ba kuma za a neme ka ba. Kuma na samu nasarar daga buga littafi nawa har ya kai na kafa kamfani da nake wallafa littattafai na mutane ma daga wurare daban-daban, na ilimi, na siyasa, na sauran abubuwa da yawa na yi. To kaga alhamdulillah za a ce an samu nasara, kuma ka taimaka wasu su ma sun zama marubuta, ko sun yi rubutu, ko sun buga, ko sun yi launching, ko sun yi kaza, haka duka. Wannan hanyoyi ne da ka samu nasara. Ko ba komai, ba ka riƙe abin da ka sani kai kaɗai ba, ba ka kuma riƙe ɗaukaka ko sunan ka kai kaɗai ba, ka taimaki wasu, wasu sun samu wani abu. To zan tuna lokacin da zan buga littafi na na farko, shekara 30 kenan da huɗu baya, naira 5,000 nake nema ban da ita. 5,000 kacal zan buga, ban da ita. Keke nake yawo da shi, amma na Giginyu wajen su Yusuf Adamu, wajen su Lawan Adamu, wajen su Nasiru Mudi Giginyu. Ba na gidan Profesa Ibrahim Alaya, gidan Galadanci, gidan Gusau. Nan kai a gyara mun nan kaza nan kaza. Ka zo 5,000 nake son samu. Da kyar dai na zo, Allah ya ji rai Alhaji Nura na Alhaji Sharif Bala, a makocinmu ne, ya ce to kaga zo ga yanda za a yi, ka je ka yi plate, ka yi typesetting, ka yi kaza, ka yi kaza, haka dai yadda ake dai, wato direct labor. Na farko na yi typesetting, lokacin ma compographic ake wanke abin dodon ake wankewa a cikin dark room. In an wanke shi sannan a zo a yanka a lillika shi a kan kwali, shine kamar layout na. In kuma aka yi kuskure rubutun da aka yi, kamar misali aka zo wajen biliya aka sa diliya, to sai a bugo B ɗin ita kadai, sai a zo sai ka yanke wannan da sai ka yanko B ɗin, sai ka liƙa a wajen ka toshe ta, saboda ba za ka iya komawa ka ce a sake typing ba. Ka gane? Yanzu ko ai gyara za ka yi kawai ka shigar da shi a cikin laptop. To wannan ba gyara, abinda aka buga a ciki gyara sai dai ka je ka ce ba, ba, ɗa, ko kuma in sunan za ka canja kamar sa Ada, to kuma Ado ne, ko dai a bugo ma O ɗin ko a buga ma Adan gaba ɗaya, sai ka yanki Adan, sai ka ɗauki wancan sai ka ɗora. To wani lokacin kuma idan aka yi bugo abin ya yi tsayi, in ka ɗora shi ne sai ka ga orthography ya haɗe ya matse. Haka muka yi. Bayan na yi na gama na samu dai 5,000 ɗin, aka buga littafin aka sai da shi 8,000. Kaga nasara ta farko kenan. Na yi a 1990 na buga shi 5,000 da kyar, na kuma samu riba dubu. Sai ya zama a lokacin nan shi ne littafin da ya fi sayuwa Har kuma yau zuwa yau ba, daga 1990 zuwa yau ba a samu littafin da aka sayar kamar sa sama da kwafi 300,000. Shi sama suke cewa the best selling Hausa novel. Wannan nasara ce. A ƙalubale ne wanda an haɗu da shi kafin a buga littafin. Akwai wani ƙalubale wanda lokacin na shugabancin marubuta, ana kenan, muna rigima da hukumar tace fina-finai akan haƙƙin marubuta. Na yi tsayin daka, na yi tsayuwar gwaman jaki cewa ba za a cuci marubuta ba. To na zo kuma zan tafi Jamus, ina neman gwamnatin jiha ta taimaka min da kuɗi. Na kuma rubuta ina neman taimako. Ita kuma gwamnati ko don haɗa rigima ko don sai aka aika a rabo. Da aka yi kuma sai ba da recommendation ba mai kyau ba. Na gani inda lokaci ya zan faɗa, na ga recommendation da cewa na zuga marubuta su ma gwamnati bore, da haka bai kamata ba ne gudunmawar kuɗi ba kaza kaza. Saboda haka na sayar da haƙƙina saboda marubuta. Na kuma shiga ƙalubale da dama saboda marubuta. Abubuwa da yawa da yawa ne. Amma kuma sai ya dawo daga baya sai ya nemi wasu daga cikin marubuta sai ya haɗa kai da su. Sai aka zo aka ce in dai ina kan shugabancin wannan ƙungiyar marubuta, to ba za su samu abin da suke so ba. Don haka abu mafi sauƙi su je su cire ni daga shugabanci. Haka aka haɗu da wasu abokai na, ana son kama suna, sun san kansu. Su aka haɗu aka ce za a kafa caretaker shugabanci. Shekara 3 da ban maimaita ba, na sauka, kuma wanda cikin abokan nawa aka zo aka ba shi kujera. Kuma wanda na neme shi na ce masa, "Ka san ana neman kujera ta?" Ya ce bai sani. To wannan shi ya fi ɓata rai a matsayin amini ko aboki ko wanda ka yarda da shi. A zo za ana, ai sai gaya ma. Eh, na san ana yi, sai ce to me ya shawara? Sai ce kaga kawai rubuta sauka kawai kaza kaza. To kaga, to wannan akwai ba daɗi irin wannan, kana zaune da mutane ka ɗauke su aminai, ka taimake su, ka yi faɗa don su, kuma su zo su cikin duniya ka su yaƙe ka su kaza kaza kaza. To mun akwai wani abu da a cikin harkar shugabancin marubuta wanda ban ji daɗi ba, to wannan shi ne kawai ni wanda nake jin har yau na kalle shi, wani lokacin an ce in zo in yi jagorancin marubuta, wannan nake kallo sai in ga cewa kamar ba su da kirki, kamar sun yi min rashin kirki. Ai ba duka nake ne.
To.
Na ce kamar ba su da. Ai ban ce ba su da kirki. Kamar ba su da kirki.
To.
Wanda ya tsaya ya faɗa da ku. Duk da yake dama akwai a marubuta akwai wanda suke yan koran wani ɓangaren ne, mun san su a cikin yan koran gwamnati ne, kuma ba sa son yan uwansu. Inda za su samu wani abu, don za a murƙushe yan uwansu ma za su iya tsayawa su. Amma ni na sarayar da haƙƙina, na yadda na yi kaza, na yi kaza. Har na akwai lokacin da ma na je na kwana a gidana saboda ana son za a kama ni, saboda kawai na zama an ɗauke ni ma, an naje son sobol ma ce mun ake wai ga Ojukwu ya zo. Eh, ɗan tawaye ake ce mun kaga. Ba kuma tawaye ba ne. Wanda doka ta ce ne ba a yi shi daidai ba, muka ce bai kamata a yi mana haka ba. To abin da zai faru ya faru. Kuma wanda suka yi ba daidai ba, lokaci ya nuna sun yi ba daidai ba, kuma ga wannan dai muna kai. A ni rubutacciya nake. Ai tun da nake sau ɗaya na taɓa rera waƙa, sau ɗaya tal. Daga nan ban ƙara. Ai wanda yake so ya je YouTube ɗin Gidan Dabino International, ya je ga Inda So da Ƙauna. Waƙar da aka sa Sumaita Sahibu Mama Inda So da Ƙauna, ni ne na yi ta tare da marigayi Aminu Hassan Yakasai, Allah ya ji kansa. Ni ina karanta, ni ina ba da waƙa, shi yana amshi. Nasiru Ishaq Gwale, Nasiru Aljankin, Allah ya ji kansa, yana mana kiɗa, shi ne makaɗi na farko na fiyano a nan garin Kano. Allah ya ji kansa ya gafarta. Mun yi waƙa ni da Aminu, shi kuma yana abin haka. Don haka da duk wanda yake so zai ganta. An san take ne, ba waƙa ce wai saurayi da budurwa suna ba, a background music ne aka saka. Tunda Inda So da Ƙauna gaba ɗayansa babu wata waƙa sai wadda ake sawa a bayan fage ana jin muryarta. Sauran wannan waƙa da ake ji, ni ne na rera ta da kuma so, amma ina rubuta waƙoƙi a cikin littattafai na duka, Inda So da Ƙauna, Wani Hannu ga Allah da sauransu, za ka ga akwai waƙoƙi da aka yi.
Na zo na tattara da kuma wasu da na yi. Tattara su, na ce to bari in mai da su littafi in cike gurbi uku: wasan kwaikwayo, zube, waƙa, wanda ba kowa ke yi ba. Shi Taskar Fasaha na sa masa. Wasan kwaikwayo na kuma akwai Malam Zalimu, akwai Malam Zairana, akwai Dakika 30, guda uku ne. Littafin waƙa da ana ce masa Ina Mafita, wasan kwaikwayon ne. Shi ma na gama na kai wa malamai na na jami'a, sun yi kashe-kashe da jami'o. Saboda haka sai na zo na yi masa juyin malai. Yawwa. Har gobe, har jibi, har yau, har yanzu ma sai da na rubuta kafin ka shigo nan wajen. Ai ya zama jinin jiki. Ran da Allah ya shi. Bari ma ta Gambo mijin kudu. Ya ce ba ni barin mugun kiɗin ga ko sai yadda Allah ya hukunta ko. To ga shi ma da ya zo sai ya daina kuma yana rayuwa. To ni ma ban ce ga ranar da zan daina rubutu. Inda rabon zan daina to Allah shi ya sani. In babu rabo kuma har ya rai da mutuwa to wannan kenan. Amma ni a zuciyata ina tunanin zan ci gaba da rubutu. Amma kuma kana taka ne, Allah na tasa. To saƙon da nake da shi shine ga 'yan uwana marubuta da masu fim, duk abin da za su yi su kula da addininsu da al'adarsu. Kuɗi ba su ne komai a rayuwa ba. Za ka mutu, za ka bar kuɗi, kuma za ka bar aikin da ka yi. Kana da iyali, me ka bar musu? Me za a kalli iyalin ka da shi? Abin kirki ne ko kuma an kalla za a ce Allah wadai? Wannan ya kamata mutane su duba, kar su ce kawai duk abin da za su yi su samu kuɗi su yi shi, a'a ba shi ba ne. Ba a yi ciki don tuwo kawai. Yawwa, akwai ana adana sirri, ana adana magana a ciki, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata su kula da addininsu da al'adarsu. Duk abin da za su yi, in adabi za su yi, to adabin nan madubin rayuwar al'umma ne. Ya zama yana fuskanta rayuwar al'ummar taka. In wata ƙasa aka karanta aikinka a ce a wannan Bahaushe ne kake faɗi, ba wani ƙabila ba. In fim ne ake kallo, wannan fim ne Bahaushe, ba fim da ake da harshen Hausa ba. Wannan ita ce shawarar da nake so in yi. Su kuma masu kallo ko masu karatu, in sun ga kurakurai, in sun san hanyar da za su sadar da saƙon gyara ko kira ga masu yin aikin, to su je su same su, su ba su shawara, sun sauke nauyin da ke kansu. Ba zagi ko suka ko cin mutunci a bayan fage baya gyara mutane wannan. Bayanai masu daɗi da kalamai sun fi taimakawa abubuwa su tafi.